Okay, to ba damuwa. Yawwa Anisa? Ah, Anisa, na fuskanci kaman akwai wani abin da yake damunki.
Amma me yasa ka ce haka?
Haba Anisa, duk da ma dai ban samu fahimtar juna da nake tsammani tsakanina da ke ba, a zamantakewar mu da ke ya kamata na gane abubuwan da suke damunki. Gaskiya kin canja kwana biyu na, akwai wani abu da yake damunki kuma kin ɓoye kin ƙi sanar da ni.
Ni babu abin da yake damuna.
Ke Anisa, ga ki babba amma baki da wayo? Ya kamata ki farka daga wannan tsinannen baccin da kike yi. Dalla ni ina ruwana, ba ki ganin yadda ƙawayena suke hawa mota? Ni ma ina son in hawa mota in fantama.
Okay? To sai ki je ki tafanta mawar taki. Na Allah baban gida ka yi haƙuri. Ka je in ya so mako na gaba ka dawo.
Hajiya Fadila, kina lafiya?
Idan ka ƙara kiran sunana sai na sharara maka mari.
Na Allah ka yi haƙuri ka ji.
Babu damuwa Anisa. Zan wuce, zan kira ki anjima sai mu ƙarasa magana a waya. Ba komai wallahi. Ba komai.
Fadila ta manyan gari. Shi kuma wannan hoton wani irin tsari ne haka?
Hey. Wanki tabarwara kenan. Kin ganshi in na ganshi a tsakiyar mu ɗin ne yana dariya. Haushi nake ji. Ba ki ga yadda na zazzane fuskar shi ba? Ubanki ta murmura kenan.
Fadila, ba za a daina mugunta ba.
Mugunta? Ai yanzu aka fara. Ai har sai ranar da ya raba mana gadon mu.
To shi kuma wannan saurayin da na ganki da shi wane ne shi?
Bangis kenan. Ina son na ƙulla wata ƙullalliya ne na yi amfani da shi don na gano bai da.
Mugu sai muguwa. Maganin shege karen maguzawa.
Kirari na kenan, tururuwa uwar jido. Wai kin ma san menene?
Cikin gaya mu.
Wannan matar ce ta je ta ɗauko mana ƙanwata, ta tafi har Adama ta ɗauko mana ƙanwata.
Kai dai.
Wallahi.
Kan uba. Wannan shine ake cewa ya mudilla shegen bako, to baki ga ta zama ba. To ai baki ga ta zama ba. To ki ce. Ake baki iya ba.
Haba Zinat, yanzu ya kike so na yi? Kina so in karɓa da ƙarfin bindiga ne?
Kin ga fa, kin san fa shi fa maƙiyi fa. Kana nema yana neman ka ne. Ko ki karsa ko kuma ya karki, kuma in ya samu dama karki din zai yi.
Amma Zinat, kar ki manta ɗan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya fa.
To sai me? Dan yana dan uwanki. Sai me? Kin ga fa, ni akwai wani kawuna. Ni ma haka ya so ya mun wannan karfa karfar. Ya kanannaɗe ya nanike akan dukiyata, sai da na hana shi zaune, wallahi na hana shi sakat. Na tada mai da tijara, in gaya miki sai dai bani yanci na.
To yanzu ya zami?
Ya rage naki. Haba. Haba Fadila, sai ka ce ba mace ba, kuma sai ka ce ba kawar Zinat ba. Ya rage naki, sai yanda kika ga zaki iya yi.
Yawwa. Ina Anisa take?
Tana ciki bata fito ba, ita nake jira.
Ka ce ya ma sunanka?
Bangis.
Bangis. Zo mana! Ina son mu yi wani aiki da kai da na daɗe ina fafatawa ni kaɗai. To na ga taku ta zo ɗaya da Anisa. Yanzu zan shiga ciki in turo ma ita. Ina son idan ta zo ka famfa min ita. Saboda mun yi mun yi a ba mu gadon mu an hana mu. Shi yayin namu yanzu idan ka mata haka za ta je ta mishi abin da dole zai ba mu. Idan ka min haka shi ma gogon zan an tiyo maka shi waje ka famfa mai abubuwan da na famfa maka.
Ba damuwa, an gama. An gama.
Ke ki je, Bangis na kiranki.
Bangis kuma ni?
Ki da Allah dakata, ka kira min hankali. Wanda kuke zance da shi mana a waje.
Ko dai baban gida.
Ke kika sani. Ko ma dai baban jeji ne ke kika sani. Ki je yana jiranki.
Fadila, sannu da zuwa.
In kika ƙara kallo na sai na mangare ki.
Anisa, me yasa wai sau da dama sai ki dinga ɓoye min wasu abubuwa game da damuwarki? Bayan kuma abubuwa da dama sun faru akan idona.
Kenan baka yarda da abin da na faɗa maka ba. Na ce maka babu abin da yake faruwa. Amma akwai abin da yake faruwa, ka bari nan gaba zan faɗa maka.
Haka ne.
Amma gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Abin da Anti Farida take yi, abubuwan nan suna bani mamaki. Sai in ringa ganin kamar wasu abubuwa suna faruwa fa. Kamar wani abu yana faruwa a cikin gidan nan. Amma ina zuwa fa, ina zuwa.
Anisa, ba dai maganar gadon ku bace ta taso?
Ta yaya ka san wannan magana?
Anisa kenan. Ya ba zan san wannan maganar ba bayan na damu da ke, ina ƙaunar ki. Anisa, idan da za ki bani dama, ni Bangis, wallahi zan ba da gudumawa 100% akan wannan maganar.
Da Allah ina roƙonka. Ba na so ka jefa kanka cikin wannan al'amarin.
Anisa! Barka da fitowa.
Barka ne.
Dama na ce wai wata shawara ce.
Shawarar me kenan?
Na ce game da maganan su Anisa ne, maganan gadon nan. Na ce in ba damuwa me zai hana ɗan ba su gadon su saboda samun maslaha.
Kai kuma waye? Waye kai da zaka buɗe baki ka sa bakinka a cikin magana da ta shafi gidan nan? To wannan ya zama karo na ƙarshe da zaka sake wannan magana. Idan ba haka ba kuma ba gidan nan ba. Layi na masu yaga gari ka shigo ka ji na gaya ma. I hope you understand. You better understand.
Allah ba da haƙuri. Allah ya kiyaye.
Kai! Ayyahu! Dan kura uban nan kai. Kai, mu ba a haka da mu a nan gidan. Ba a yi mana irin wannan abin a nan gidan.
Haba mai dawa. A in kaga ana nishaɗi ai abin farin ciki ne ya faru.
Nishaɗo.
Wa za ka ce kana nishaɗi? A nan za ka zo mana nishaɗi? Ina ruwana da nishaɗin da kake? Idan ban daina buɗe ma gidan nan ka shigo ba, Allah ya tsine min.
Tuba nake. Cau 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 mai dawa.
Ba wani cau, ba wani cau malam. Ni ko irin dan abin nan
Sai mai dawa cau cau cau, sa'a dai, sa'a dai.
ba kamun kake ka ce da ni ne amfani da shi ba. Eh.
Me haka? Sara mai za ka yi?
Me zan sara ma dan daba ne ni? Gaisuwa ce irin ta mafarauta.
Bace min da gani da kanan wurin.
Na to sai a ce da ni sai na kauce.
Na gaya maka ɗin. Ba magana nake maka ba?
Ya ina da lalura za a ce da ni sai na yi sauri? Jijiyar kafa ta kandare take, sai a ce da ni sai na yi sauri. Na ki na yi sauran.
To ka da ka zauna.
Siya kuna fama.
Fama.
Kuna fama. A kuna fama.
Yanzu ya ake ciki?
Ai komai ya kammala yanda kike so haka aka yi.
Malam, barka da zuwa. Sannan ku da
Ina gajiya.
Da bismillah, zauna zauna. Kai ma da kai ai dan gida ne.
Lafiya lau, ina gajiya.
Zauna ki ake jira dama. Na tara ku a nan ne ba don komai ba illa saboda matsalolin da buƙatun 'yar uwarmu Fadila take kawowa akan maganar gado. Saboda haka malam, shi yasa nake so a gabanka, a gaban kowa, ka zauna ka kasafta mana yadda addini ya ce a kasafta shi gado a tsakaninmu.
Ai na riga ne maka bayani ko?
Eh, na san kai min, amma kuma so nake kowa a gabansa kai bayanin nan. Yadda
Au daman ya maka bayani shine zaka jajibo mana wannan ya zo ya mana shishigi?
Allah ya shirya.
Ko?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda shari'a ta tanada, shi gado da kake ganin sa ana raba shi ne ga waɗanda suka cancanta su gaje shi.
Haka.
Shi mai dukiya, Allah Ubangiji jikan Yusuf mai Dala'il, Allah ya gafarta masa.
Amu amu.
A yadda shari'a ta tanada, bayan bashi da wasiya da ibari, to dukiyarsa za a raba ta ne ga waɗanda suka cancanta. To alhamdulillah ma kusan abin da za a faɗa ma shi gadon ya raba kansa.
Gaskiya.
Yadda Alƙur'ani zo da shi, Allah ya riga ya raba shi gado da ka gani.
Gaskiya.
Kai namiji ne, su kuma ga su mata biyu. Za a raba dukiyar nan kashi huɗu, ka ɗauki kashi ɗaya, su ɗauki kashi ɗaya. Ma'ana kai biyu, su biyun kuma za a raba musu daidai.
Tabɗijan. Malam ya.
Ke.
Ke haka addini iya da mace tana da kashi ɗaya, namiji yana da kashi biyu.
To ina ruwanka?
Da ruwana, ai musulmi ne ni kuma ɗan uwanku ne ni, a gabana aka haife ki.
Kai dai ba ɗan goyo da zani ba ne wallahi.
Ɗan goyo da siket ne.
Haba dan girman Allah, a gaban manya fa ke jibi ya.
To shi dai wannan gado da kike gani yarinya, Allah ya riga ya raba shi. Da kansa ya raba shi don kada ma a riƙa samun matsala irin wannan.
In ta raina tsayuwa ta sai ta hau ta gyara ko?
To haka Allah ya raba da kansa don gudun rigima. Sauran kuma dukiyar da ke hannunka wannan ya rage naka. Idan ka yi adalci to kai da su ne wannan kuma.
Komai yana nan a rubuce. In kuma bai daidaita ba ma za mu iya zuwa kotu ko? Amma fa babu wadda dukiyarta zai kasance yana hannunta sai in har ta fitar da mijin aure.
Yanzu malam mu mun ɗauke ka a matsayin uba. Amma shine zaka je ka haɗa baki da wannan mutumin sannan ya ce mana sai mun fito da mijin aure zai raba mana dukiyar mu?
To banda abin ki yi haƙuri man, tunda da an riga an raba, ai ba wani abu ba ne. Hmm? Shi abin da kawai ya kamata yanzu ke ki samo miji nagari ingantacce ki aura, ya fiye miki wannan abun nan ɗin da.
Wani aure kuma malam? Ni fa ko samari ba harkar su fa nake shiga ba, sannan kuma kawai saboda an raina ma hankali za a ce min wannan fito da miji ne aure.
Allah ya sauke. Ƙuruciya kenan. Na'am, na'am. Masha Allah. Ai kaga hakan yayi ko?
Rawakallahu. Gaskiya ne.
Malam. Kai kai kai. Malam, kai da nake kallon ka a matsayin uba shine kai zaka goya mai baya?
Kada ki dami ƴata. Ai ki yanzu abin da ya rage da ke kawai ki sami miji, mijin aure kuma nagari. Ko kuwa?
Aure kuma? To ni ai bani da samari dan duka na kore su.
To tun da ya ce da ke mijin aure na gari, kawai ki auri malam ki ji kuɗi zuwet.
Aure malam kuma? Ka dallacin shashasha.
Eh mana, kin san inda rana za ta faɗi ne?
A daga gabas take fitowa kuma ta faɗi a yamma.
Subhanallah. Masha Allah ya tafi, masha Allah.
Malam, wani zubin ina da zuciya.
Na ainihin sai dai ka riƙe haƙuri, usbir dan uwa.
Kada in je in sa madokin doke ɗaya.
A usbir dan uwa.
Ba su da kunya ko yaran nan.
Wai Fadila, idan an ba mu dukiyar nan a matsayinmu na mata ya za mu yi da ita? Tunda mu ba sana'a yi ba balle mu ja jari da shi. Kuma ma wai menene ribar ki idan kika je ka anshe su suka ƙare a banza?
Kin ga dan Allah dakata min. Hello? Okay, Zinat, yanzu ya za mu yi ne? Akwai labari. Na'am? Kina ina yanzu, ina za mu haɗu? Okay, na gane, na gane. Yawa ina jin ki, me kika ce ma?
Cewa ne idan aka ba mu wannan dukiyar ya za mu yi da ita?
Kin ga da Allah malama dakata min, bana son ki ni bibi. Idan kin karɓi taki ki haɗo ki kawo min in haɗa da nawa.
Ƙawata, kin ga na daɗe ko? Wallahi baƙo ne shi yasa kika ji ni shiru.
Ni na ɗauka ma ba za ki zo ba.
Wallahi na yi baƙo ne shi yasa kika ji ni shiru ban ƙara so ba. Tunda na ga wayarki nake ta cewa Allah ya sa lafiya, dan na ga kiran ki na san samuwa ce.
Ai yaya dai ya ce zai yi raba mana gado.
Dan girman Allah.
Wallahi.
Kai, amma na taya ki murna, kai ƙawata, lalle zaki shigo gari ke ma.
Amma kuma kin san me?
Me ya faru?
Ya ce ba zai raba mana ba, dole sai mun fito da mijin da za mu aura.
Kai, wannan yaya naki akwai makiri fa. Ya da wannan zance haka? To yanzu me abin yi?
To ba shi ne neme ki don mu shawarta ba?
Yawwa, akwai wani mutum yana da mata ɗaya da yara bakwai, amma sai dai ina tsoron kar su tatike ki.
Ƙawata, ke fa kanki kin san ni fa wasan gidan kishiya nake ba. Mijin ma fa wasan shi nake ba, kawai dan dai dole ne.
Yawwa, ina wannan yaron nan da na ganki da shi tare a gidanku?
Bangis?
Eh, ina jin shi ne.
Bangis ai abokin Anisa ne. Duk da Mare ta ce min nacin shi ne yasa take kula shi.
To ai ta ma kwana gidan sauƙi, sai ki yi amfani da wannan daman domin cikar burinki. Kin ga shi ruwan kashe gobara ba fa sai ka samu mai kyau ba.
To yanzu ƙawata ta ina za mu fara?
To fa kin ga shi lamarin nan.
Ina zuwa. Ina ma da lambar shi ai.
Yau.
Ai ina da lambar shi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillah mana ka zauna. Kaga, ka saki jikinka. Abin da yasa na kira ka nan wurin, ina son mu ƙulla wata harka da kai.
Ni kuma?
Kinga, na ce miki mijin aure, kinga ku dole na fara Share fage.
Kina nufin wanda zaki aura shi ya siya miki mota?
Auratayya ce dai za ta siya mu.
To ai ni fa ban gane abin da yake nufi ba.
Kin cika tambaya wallahi. Mota dai bashi na karɓo ta. Ana gama biki sai in biya.
Bashi?
Ƙwarai ma kuwa.
Lalle kam. Lamarin ki akwai ban mamaki. To me zai hana in kika yi auren kika anshi kuɗin ki kin siya?
Ina ba wannan maganar.
Taɓ. To wai ma in tambaye ki, yanzu saurayin da kika samu har kin masa amincewa da zaki aure sa?
A sannu zaki gane ko ma wane ne wanda na san lamarinsa idan ya zo miki zai zo miki da bazata. Sannan ki 'yan mata kallo ake yi ne? A'a, kar ki mamaki. Hadari ne ya haɗo ganga-ganga kuma mun kusa jiƙewa kuma harka ta kusa dawo hannunmu. A'a, kar ki mamaki. Ina zuwa.
Barkanki. Kin samu fitowa?
Yauwa Bangis, ba wani dogon bayani nake so na maka ba. Ina so na ji ka amince da buƙatata ko yaya?
Eh.
Eh me, ka amince ko baka amince ba?
Fadila, na amince amma.
Amma me? Amma kana tsoron Anisat ko? To kar ka damu. Ka bar ni da ita.
Allah Fadila. Gaskiya na ji daɗi. Wallahi na ji daɗi sosai. Dole ne na ma Allah godiya. Allah, Allah na.
Zuwairiya, Zuwairiya. Ɗazu na miki ba zata ko? Kin ga ba abun mamaki ba ne. Kin san idan kiɗa ya canja, dole rawa ta canza. To dan ban ne ya zo ƙarshe. Kin ga mai kallon mu. Ba zan yi rawa, na tafi. Baki tambaye ni waye zo ba.
Ina ganin ba yanzu ya dace mu yi wannan maganar ba.
Ban gane ba. A matsayinki na 'yar uwata akwai lokacin da za mu yi magana ne, akwai lokacin da ba za mu yi magana ba?
Abin da idanuna suka gani min, shi ma ya sai ya gamsar da ni.
Ok. Abin da idon ki ya gane miki? Bangis, na ga Bangis ɗin nan ke kika ce ba kya san shi. Nacin shi ne yasa kike saurare shi. Ni kuma shi yasa ne amfani da shi domin wurin karɓar haƙƙina da ya maƙale.
Hakan ma yayi. Amma ki sani duk abin da aka gina ba bisa tsoron Allah ba, amma
Dakata mun, ya isa, dakata. Ya isa, ya isa. In dai har ba za ki min fatan alkhairi ba, to kawai ki yi shiru, haka ma addini ya tanada. Kawai, kawai.
Da alama Fadila tana cikin damuwa fa.
Amma me yasa kika ce haka?
Kawai gani ne ta canja min, ko ke baki ga haka ba?
To ni ma dai kusan hakan na gani da alamar damuwa tattare da ita.
To me yasa baki tambaye ta ba?
Banda abinki ke ma in tambaye ta mu zo mu samu matsala?
Haka ne. Ba zai wuce akan maganar kuɗin nan ba. Tunda ta ƙwallafa ranta a kai. Idan baki manta ba, ba irin tashin hankalin da bata yi ba.
Haka ne. Kuma menene ba zan yi mamaki ba. Saboda kin ga dukiyar ta ce. Sai dai kawai in ce Allah ya kyauta.
Na ji uzurin da kika zo da shi kuma na gamsu. Sai dai kuma har yanzu akwai rina a cikin kaba. Ma'ana shine zan ɗan yi bincike tukunna gaba da shi baban gida in tabbatar da ya halayensa da ɗabi'unsa suke, sannan in yi hukunci. In ga shin ya cancanci ma in ɗauke ki in bashi a matsayin mata ko kuwa.
Bincike kuma, amma kuma ni ina son shi ai ba sai an yi bincike ba.
Hakan bai canja ki a matsayin ƙanwata ba. Kuma ni yayanki ne. Sannan kuma kin san Hausawa sun ce babban wa uba ko kuwa? Dole ne in tsaya in yi aiki na yadda ya kamata, in bincika in gani waye shi, me aikinsa, me nasabarsa da makamantansu. Don wannan shine ƙa'idar shari'ar musulunci kafin a ba da ya ga ɗa namiji ya aura. Ko kuwa?
Yaya, ko dai baka yarda da ni ba ne?
Magana muke tsakanin wa da ƙanwa. Ina ganin da ka ba mu mindire tukunna ko?
Gaskiya ne.
Ke kuma ina so in tabbatar miki da cewa duk abin da ya kama na dukiyarki, abin da ya kama daga kuɗi, kadarori, rumfuna da suke kasuwa, gidaje da sauransu, an riga an ware komai. A shirye nake kuma da in baki da zarar na gama wannan binciken. Na tabbatar da cewa kin shiga hannun da dukiyarki ba ta salwanta ba, ba za ki wulaƙanta ba. Sannan abu na ƙarshe kuma, daga lokacin da muka ɗauki dukiyarki muka baki da komai da komai naki, ba na ƙaunar ƙara ganin ki. Ko gidan nan ba na so ki sake takowa. Domin idan kika tako sai na ji dalili. Saboda haka daga wannan lokacin ba na son ƙara ganin ki a cikin gidan nan. Kin ji ko? Wani lokaci kakan ga tsuntsu a sama kai cinikinsa kai tunanin cewa za ka iya karɓar kuɗinsa, amma kuskure ne. Ka bari sai abu ya shigo hannunka sannan ka tabbatar naka ne.
Fadila, abin da nake so da ke ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu dukiyarki ta kusa dawowa hannunki.
Anya ko ina ganin zai ba da kuɗin nan?
Haba dai, me yasa kika ce haka? Ba dai kawai cewa zai yi bincike a kaina ba? To ki kwantar da hankalinki, in dai a kaina ne ba wani abu kamar ɗan kishi ya mutu a ɗakinki.
Kenan.
To ni zan wuce yanzu, sai yaushe kenan?
Zan neme ka.
Yaushe?
Bari zan kira ka.
Kin san fa shikenan dai. To na wuce, sai mun yi magana.
Aha.
Ranki ya daɗe, wannan gayan da yake zuwa gidan nan ko da yaushe ya sarƙi gidan nan safe da rana da daddare, ba dare ba rana ba sanyi ba zafi. Wai me yake zuwa yake yi ne a nan gidan?
Ina ruwanka?
A wa billahi allazi la ilaha illa huwa ki gaya mar. Wallahi zan sassare masa yan yatsu. Kin san ni na san ga mutum ya zama kuturu ba.
Da kwana sa an sassara min kai daga cinyoyinka har zuwa kanka.
Ni?
Wallahi za ka rasa aikinka.
Ni zan ta asara waya. Ni na da za ni amana.
Gaskiya ni wa'innan atamfofin ba su min ba.
Matsala ta ƙawata ke ba a iya miki. In ban da ke da rashin godiyar Allah, wannan atamfa ina ne ba za a je da shi ba.
Na auren nan da zaki ma na je ka na yi ka.
Ranke daɗe. Dama aure zaki ko labari?
Za ka aure ni ne?
Wane na isa in aure ki? Dama dai da an gaya mun. Na so dai a gayin da wuri. In samu in shiga daji, in samo giwa, in samo ɗan biri, in samo zaki. A yi bikinki a gidan su mai dawa, a ce babu kayan daji?
Me za a yi da su?
A'a, ai wani abu ne wai da zai zama na cewa a dangi ko a gari ba a taɓa biki da aka ka namun daji ba aka yi wasa da su sai bikin ki. Kin ga abin alfahari ne kuma a ce da mai dawa a gidan nan ba a ka namun daji ba, ai sai a zage ni, sai a tsine min albarka.
A bikin nawa za a yanka namomin daji?
A bikin kiran ki ya daɗe.
Kai dai ba ɗan goyo da zani ba ne wallahi.
A'a, ni ɗan goyo da siken ne da ɗan tofi.
Kai dai ba ɗan goyo da zani ba ne ba. A bikin nan za a ce za a ci giwa? Ai wannan rashin goyo da zani yayi yawa.
Ni ban ce za a ci giwa ba. Ni dai na ce za a zo a yi wasa da namun daji a matsayina na mai dawa da ne shekara da shekaru a gidanku.
To ai baka ma ikon ka ringa shigowa nan kana zaune muna kallo ka zo ka samu a gaba.
Yarda da aminci. Na daɗe ai shekaru na sun daɗe a gidan nan. Ai na daɗe ana gwagwarmaya da ni, ai komai da ni aka yi.
To ka tashi ka fita. Tashi ka fita.
A'a, ban ce ba zan karɓi umarnin ki ba, zan fita amma wannan ga faɗan ƙarshe. Ban ni in ga faɗan ƙarshe a wannan fin ɗin Indiya. Ya mare shi, wallahi ya mare shi, ya mare shi. Ya mare.
Wannan shine O&B kilishi. Ina son kilishin nan, amaryata.
Ni ma ina son shi.
Kin san wani abu? Gaskiya Fadila, sai yanzu na san na yi aure.
Sabida me?
Saboda jiya daren buɗan kai, yau kuma ga mu nan ni da ke muna buɗe baki.
Ni ma bari in ci O&B.
Allah, kin yi daidai.
Allah.
Wato Fadila, gaskiya babu abin da zan ce miki sai dai godiya. Saboda kin bani dukkan kulawan da ya dace da ma kuma kyautatawa da gatatawa.
Me yasa?
Kawai dai yanzu alfarma ɗaya nake nema da Allah ki yafe min akan abubuwan da na miki a baya. Kuma na miki alƙawari insha Allah haka ta ba ta ƙara faruwa ba a tsakaninmu. Kin ji matata? Aka ce komai ba. Ba ke kunya ce dai har yanzu. To ai ya wuce.
To ai ka san washe gari ne.
Ai ya wuce.
Sannuku.
Haba mai dawa, ina ka shiga ne ka bar mu sai bugu muke yi.
Ai mun afuwa nan ina ta saurarar abu ne na shekara da shekaru su suka sa ɗin kuka. Eh,
Dan Allah a ringa kula.
insha Allahu.
Ai tun da ya samu wannan wayar yake toshe kunnen shi, bai da abin yi in ba kawai ya toshe kunnen shi yana jin wannan waƙoƙin nan nasu.
Ina tuna mamata, na tuna mamata wanda suka riga min gidan gaskiya. Ina tuna maza ba mata ba, yanzu babu maza sai mata. Da kin yi magana ke ma mai gida ai da ya baki gadon ki.
Ok, in na karɓa sai in kawo maka ko?
A'a, ba ta ni kan ba, yar uwarki kin ga ita ta sai min wannan wayar. Kuma ta ce kan kuskura in siyar. Shi yasa ba abin da nake sa sai gangi saboda in tuna da maza ba mata ba.
Ok, ni kuma in na baka sai ka je ka sai mashin ko?
A'a wallahi ba lifan zan siya ba. Jakuna zan siya da jarkokin ruwa su dinga kaiwa suna kawowa, abin da suka tara min sai garma.
Ah, to wai ma me dalilin yi min wannan tambayar ne?
Gulma da take cin shi kuma fa.
Kar ka ƙara min irin wannan, bana so.
A'a ku yi haƙuri ba za a sake ba.
Ba zan sake ba. Allah ka ji kan Baba Ado ɗan Bayero mai dubin nasara. Wuya a bakin kasuwa, wuya a darma, wuya a gadasawa, wuya a fage, wuya a na'isa, uwa a rijiyar lemo, la ilaha illallah ni na Oscar. Wallahi babu maza yanzu, sai mata. Ba abin da suka rage sai mata, ko ta wani ɓangare sai mata. Ba zan lissafa ba, saboda ba na so in gaya wasu abin da hankalinsu ba zai ɗauka ba.
Wai ni kam abin naki yana ban mamaki. So da yawa za ki ga 'ya'yan masu kuɗi idan za su fita a motar gida suke fita, amma ke kullum sai ki ce wani mu hau a daidaita.
Ni dai burina duk inda za mu je mu isa lafiya, saboda ni motar gida wallahi ba ta gabana.
To ai ko mu da ba mu kai ku dukiya ba, bana fita a motar haya. A motar gida nake fita. Kuma da a ce Daddy ya biye mu, wallahi ba zan fito a motar da a motar gida zan fito.
To ai ke ma kin
Amma dai kawai ke ni fa da a ce Daddy ya biye mu, wallahi da da mota zan dinga yawo na. Kawai dan dai ya ƙi ne shi yasa na haƙura.
To ai ke ma kin san abin da ya dace da bai dace ba. To yanzu da ya baki za ki iya towa da motar ne?
To shikenan. A daidaita.
Sabon gida aina.
Na wajen titin Yaya Gusau.
Ok, me za ku ba su?
Aka faɗi nawa za mu baka?
Ku ba da 400.
Sannan ku da zuwa. Ai na ɗauka ba za ku zo ba.
Da ba za mu zo ba da tun lokacin da muka yi waya zan sanar miki.
Ai na ɗauka har yanzu kina fushi da ni tunda ko ranar da aka kawo ni ba da ki aka kawo ni ba.
Kin san komai lokaci ne, yanzu ba gashi na zo ba?
Haka ne, gashi kuma kin zo min har da ƴar rakiya. Zuwairiya, ya makaranta?
Alhamdulillah.
Kinga ki saki jikinki, yanzu fa lokacin cin yanci ne.
Ba komai wallahi.
Bari in tashi in shiga ciki in ɗauko muku ruwa ko?
Wallahi a ƙoshe muke, ba abin da za mu iya ci yanzu.
Daman ina son za mu yi magana da ki.
To, Allah ya sa lafiya.
Sai da na ji a jikina. Kuma shi ne dalilin da ya sa na yanke shawarar zuwa gidanki. Amma fa kin san tunda abin ya fara faruwa ke kanki baki san lokacin ƙarewarsa ba.
Ni fa wannan abun ba damuna yi ba, kawai dai da ciwo wani katon banza gardi ya zo ya riƙa miki rabda ciki akan dukiyarki.
Kuma kin san abin da yaya ce, kin san shi baya magana biyu. Saboda ba za ki zo ki kawo kukanki ba ya saurare ki, ke kin san da wannan.
Yawwa, anti ta ce in gaida ki.
Ki ce ina amsawa, ina gaishe ta.
Ni ma mutumin ya ce in gaida ki.
Wa kenan?
Wa kika sani in banda mai dawa?
Ha. Ai ko in ya zo nan ya ce min zai min wannan haukan nashi, wallahi mangare shi zan yi.
Haba ke ma kin je kin sai mai waya kullun ya ishe mu ya cika mana kunne ya fito farfajiya ta wani irin ihu yana wani irin abu.
Gangi ne ai, gangi ne.
Allah ya kyauta.
Gangi ne.
Kamar su ta ango. Mu zauna ko?
Ni ba zama ne ya kani ba.
To in ba zama ne kaki ba, me kuma na ganki da mayafi da jaka, ina zaki?
Zan je in biya masu bashin mota.
Fadila kenan. To banda abinki, ki masa transfer mana.
Ba haka muka yi da shi ba, cash na ce zan bashi.
Haka ne. To amma Fadila, baki ganin dududu yanzu kwanan mu nawa da tarewa? Baki tunanin aka ganki kin fito zai zama abin magana a gurin mutane?
Surutu.
Eh mana.
Ni ina gudun magana ne, duk wanda zai faɗa ya faɗa. Kaga, ni fa ba zan fasa zuwa ba. Idan za ka zo ka zo mu tafi, idan kuma ba za ka zo ba ni ba zan fasa zuwa ba. Kaga, tafiya ta tafiya.
To ya zan yi?
Dakata, me haka?
Wurin ki zo mana.
Kaga da Allah malam, ni bacci nake ji.
Haba Fadila. Amma kin san ina da haƙƙi akan ki ai.
Dakata, dakata, ina za ka? Ka ɗauka mun kuɗi ko?
Haba Fadila, da Allah. Yanda nake da gida na ɗan tsakur ɗan wani abu a cikin kuɗin ki, shine wani abun a tare a tare da Allah.
Kalla, kwana 3 miliyan 1.5, kwana 3 miliyan 1.5 ka cire mu.
To shi
Yanzu kuma ka ƙara ɗaukar mun wasu kuɗin za ka fita da su.
To me a ciki Fadila? Ni gaskiya fa na gane, ni fa gaskiya ban gane miki ba gaskiya. Kawai dan ki Allah ya miki arziki na dan ebi dan wani abu a ciki shine wani abun magana?
Amma gaskiya Bangis baka da hankali. Baka da hankali Bangis.
Ban da hankali kamar yaya? Kin ga bari in gaya miki gaskiya. Motar da kika siya min ne ni gaskiya bata mun ba. Saboda haka kuɗin da na iba zan je ne in cika in ba da a bani wata, kawai shine. Kawai shine gaskiyar magana. Kuma yanzu abin da za a yi kawai ki bar ma maganar na dawo. Ma ƙarasa, ni gaskiya ana jira na, abokai na jira na suke. See you.
Daga ina kake?
Kin ga dare yayi. Ki haƙuri. Je mu kwanta. Tunda kin ga ke ma bacci kike ji.
Tambayar ka nake, daga ina kake?
Fadila, dan Allah ki shiru. Kin ga ke ma kanki yanzu na ga bacci kike ji. Saboda haka ki bari mu je mu kwanta sai na miki bayani daga baya. Ranki daɗe. Dan Allah ki haƙuri. Ai laifin da na aikata bai kai ki fara min azaba da yunwa ba.
Ai har ya fi ga haka, kakka raina min wayo mana. Ko kana nufin ka fi ni wayo?
Abin da za a yi yanzu, ki dai ki haƙuri. Dan Allah kin ga ke kanki ke ma yanzu baki karya ba. Kuma gashi lokaci ya tafi. Saboda haka ki haƙuri ki haɗa mana breakfast. In muka karya zan miki bayanin duk abin da ya faru. Zan sanar da ki.
Tun jiya nake tambayar ka cewa ka gaya min daga inda kake, amma ka ƙi ka faɗa min, sai yawo kake min da hankali na.
Amma dai ki haƙuri. Ni zan na yi alƙawari zan gaya miki duk abin da ya faru, zan miki bayani. Ki je mana breakfast, wallahi yunwa nake ji. Wayo kai. Ai gara wallahi ki dan haɗa min kuɗin Indomie ne na samu na ɗan tuttura. Zan zuba ni kuɗi ga yunwa. Haɗo mun in ja.
Abincin gidan ne wallahi na daina dafawa. Sai dai kai ka je ka dafa da kanka ko kuma ka je ka nemi na siya ka ci.
Amma Fadila, wannan wani irin rayuwa ne da Allah horo da yunwa? Wani irin abu ne wannan? Ranki daɗe. Bai kamata kina fushi irin wannan ba. Na san dai tabbas na ɓata miki rai. Gurin kin amsa baki amsan tambayar da kika mun tun jiya. Amma dan Allah ki yi haƙuri. Yanzu zan san da ke dukkan abin da ya faru.
Ina jin ka.
Ranki daɗe, kin san dai motar ki nake hawa. Kun ba ni da lasisin tuƙi. To shine ina cikin tafiya sai tsautsayi ya faɗo kaina wallahi. Sai rasafti sai suka tare ni. Da suka tare ni suka tambayi takardun mota. Na nuna musu. Aka da kan direbin lasin. To na so na musu ɗan dabaru, kin gane? To hakan kuma sai ya ƙi yiwuwa. Muka dinga ja in ja da su, su ja in ja. Ni kuma ko ganin nake tunda ni mijinki ne, mijin Hajiya, ko na ɗan hannuna na sharara ɗaya mari. Shine sai suka kama ni. Da suka kama ni sai suka ce na karya doka saboda na mari jami'an tsaro, na ci mutuncinsu. Shine sai suka kai ni ofis ɗinsu. Da suka kai ni ofis ɗinsu sai suka rubuta min tara. Naira 182,000. So wallahi lokacin kuma na yi tunanin ma in kira ki, sai na ji tsoro kuma kar ki ce ina ta saki asaran kuɗi, kin ga ba daɗi. Shine sai na kira abokina Dadi. Da yake shi ma kin san baban shi mai kuɗi ne, kuma shi ma ba laifi da ɗan kuɗi a gurin shi. Shine sai ya biya min taron, ya ara min kuɗin, ya ce za mu ba su. To shi ma kuma da ya tashi zuwa kawai sai ya ɗauko lifan. Yana zuwa da lifan, bayan mun gama da rasafti muna tafiya, kawai sai ya biya mu shi ma. Kawai sai ga 'yan sanda su kuma suka mana a tare a tare, kawai suka cafke mu. Shine suka kai mu ofis ɗinsu. Wallahi da ƙyar baban shi wallahi ya fito da mu. Sai da ya ba da kuɗi da yawa. To shine kin ji abin da ya faru, amma insha Allah dai ba za a ƙara ba.
Sai ka bari sai banki sun fito, sai ka je ka biya ka kai ka karɓo. Amma gaskiya ni kuɗi na ba kuɗin banza ba ne, dan ba zan yarda da wannan shegantakar taka ba. Kana ji na ko?
Insha Allah zan kiyaye. Kuma ranki daɗe, wallahi yunwan dai ina jin yunwa wallahi. Ci ko ɗan indomi dan Allah.
Ina gaskiya na gaji. Kuɗaɗe na da suke a ɗaki ba su tsira ba. Bayan duk wasu buƙatu ni nake mishi. Sannan kuma babban kuskuren da na da ya riga da ya san ATM ɗina, kuma yana da pin ɗin ATM ɗina, zai iya zuwa ya cire kuɗi, zan iya zuwa in cire kuɗi, saboda ya ce min business muke yi.
Tabbija. Haba Fadila, a matsayinki na wayayya, gogaggiya, uwa uba, 'yar boko, ya za a yi ki bari hakan ta dinga faruwa? Wala kin yi saki.
Sakaci.
Eh.
Ina motar da kika raka ni muka je muka siya?
Kar ki gaya min cewa ya sai da ita.
Ya ɗauka zai fita da ita, babu yanda ban yi na hana shi fita da motar nan ba, ya ce min sai ya fita da ita. Yana dawo min ya ce min ya yi accident, mota injin ta ya buga, an je police station wai an taya motar 800,000.
What? Motar 5.6 miliyan ɗin?
Ai ya wuce wai.
Taɓijan, wa kin ga zancen nan ba a nan ya kamata mu yi shi ba. Mu je falo, mu je mu zauna, mu san yadda za a bullo da al'amarin nan. Kai, akwai matsala. Ni ba a tunanina matsalar auratayya ce ta jawo miki matsalar silalewar kuɗaɗenki. Wanda a baya kin gaya min cewa baki taɓa amincewa da buƙatunsa ba.
Amma ban cancanci haka daga gare shi ba. Wane irin gata ne ban mishi ba? Mun da dai iya wannan matsalar da kika faɗa.
Amma da kin gwada abin da na gaya miki, ina tunanin shi ne zai iya kawo miki maganin matsala. Da kin yi haka tun a baya, ina tunanin da duk bai kawo ku ga haka ba. Ki gwada ɗin, insha Allahu za ki iya samun sauƙi a cikin abin da yake damunki.
Zina, gaskiya fa ina ga abubuwa sun kusa lalacewa fa.
Na me?
Ina ga asirinmu ya kusa tonuwa gaskiya.
To saboda yayin yarinyar nan ya kira ni ya ajiye ni ya ce zai yi bincike a kaina. To kin ga yana hakan yana nufin kenan har da iyayena zai bincika. Ni kuma kin ga gaskiya ban da uwa ban da uba garin nan ban da kowa.
Kaga dakata, dakata, dakata. Na me haka? Da can da kake yin da nake yin abu kai kake sa ni, kai kake yi wa kanka?
A'a.
Kaga ka bar ni, ni na san zan ba abin da ba zan yi ba, na san yanda zan yi. Kawai ka bar shi.
To shikenan. To ba damuwa, zan gwada na gani. Idan ya yiwu ya yiwu, idan bai yiwu ba gaskiya shikenan, in kuɗin za su samu to zan gani. Haba ni na gaji da irin wannan abun, wallahi na gaji.
Kai da wa ka haɗa kai kake son cutar da rayuwata? Mene muku?
Fadila, da ki saurare ni da zan fahimtar da ke abin da kike so ki gane.
Wacce makira ce take son ta cutar da ni? Mene muku?
Ni ce. Ni ce kaɗai nake da amsosin da shi bai zai iya baki amsarsu ba. Ni ce na hura wutar da ta sa kika addabi yayanki, kika gallabe shi, kika hana shi sakat na sai ya baki dukiyarki, ma'ana gado. Ni ce na saka shi ya nemi soyayyar ƙanwarki Anisa. Ni ce da na ga haƙata ba za ta cimma ruwa ba, ya sa na ba malam shawarar cewa ya ba yayanku shawara na duk wacce take son gadon ta sai ta fidda mijin aure. Amma ni tarkona ba akan ƙanwarki yake ba, a kanki yake. A zatonsa ya ɗauka shawara ce mai kyau don kawo maslahar cikin gidanku. Amma ina, na yi sa ne domin kankin kaina, don na gina kaina nima. Ni ce na saka ki ki karɓi mota bashi. Ni ce na baki shawarar neman aurensa. Ke hatta binciken neman auren da yayanki ya yi. Ni ce dai. Ni ce dai nake kalmashe duk wasu kuɗaɗe naki da ya wawuro na cikin asusunki, nake yaga mai ɗan abin da ba a rasa ba don ya rage nashi zafin. Ni ce dai na saka shi ya siyar da wannan gidan da kuke ciki. Ha'ilau kuma ni ce na saka shi ya ebo min takaddun sabon gidan da kika siya miliyan 13 da 'yan ɗori a kai. Ni ce dai na sayar da wannan gidan. Na siyar da shi domin in ƙara wa lalita ta nauyi, in ji ta da nauyi.
Ya isa, ya ishe ki hakan. Mai nai miki Zinat? Mai nai miki?
Abu biyu ne zuwa uku. Na farko, kin san a tsawon kasancewa ta da ke, sanin kanki ne kin san bani da wani buri a duniya da ya wuce na auri mai kuɗi. Amma da ya ƙyalla ya ganki, shi kenan sai a manta da babina. Hakan ya sa dole ya sa na shiga cikin malamai domin cire miki sha'awar samari a cikin ranki. Kuma alhamdulillahi na yi nasara. Na biyu kuma, duk maitan kuɗin nan nawa a matsayinki na ƙawata, 'yar gidan masu kuɗi, ba kya bani ɗan abun nan da zai kashe min ƙishin ruwana. Hatta iyayena ma a lokacin da suke raye sun fi ganin mutuncinki a kan ni da suka haifa. Sai abu kuma na ƙarshe da ya fi kowanne ciwo shine ba yanda ban yi da ke ba nake shige min gaba wajen auren yayanki. Kika ƙeƙashe idonki wai ke ga mai ɗan uwa. Ko ban auri yayanki ba, a halin yanzu burina ya cika saboda na samu dukiya. Kuma bara ki ji. Shi kansa wannan karen farautan nawa bai san shirina ba sai a yanzu.
Ina ne Fadila.
Fadila. Fadila.
Kin tsaya ki karasa kashe ni ne? Ki karasa abin da ya rage miki.
Ayya Fadilatu, gani ne bai kamata a bar mace mai juna biyu a cikin irin wannan halin da kike ciki ba.
Ba na buƙatar taimakon ki. Ki gaggawa fitan min daga cikin ɗaki tun kafin ɗauki mataki akan ki dan ba zan bar ki ba.
Allah sarki, kin riga da kin makara, lokaci ya ƙure miki. Saboda a halin yanzu na riga na tattara duk abin da ya kamata in tattara. Na kammala jakata ga baki ɗaya, ciki kuwa har da dukiyarki wanda karan farauta na ya farauto min. Don haka yanzu barin ƙasar zan yi. Fatan alkhairi. Bye bye.
Ki koma inda kika fito, kar ki sake ki shigo mana cikin gida. Kin ji na gaya miki.
Allah ka yi haƙuri.
Haƙuri? Dama kin san kalmar haƙuri a rayuwarki. Ki fita ki ba mu guri na ci. Ba ki da mazauni a cikin gidan nan. Ko kin manta abubuwan da kika yi a baya?
Allah ka yi haƙuri a matsayina na ƴar uwarka.
Yar uwa. Ashe kin san darajar ƴan uwantaka. Na ɗauka cewa kina cikin irin wannan mutanen da ba ku san darajar ƴan uwantaka ba. Lokacin da muke binki muke rarrashin ki, wani rashin kunya ne biki ba? Wace fitsara ce biki ba? Nan kika wulaƙanta mu. Kika ɗauki mutuncin mu kika saka a turbaya kika kata da shi. Ko ba haka ba? Saboda haka ki je can ƴan kan titi su taimake ki yanzu. Mu ba abin da za mu iya miki.
Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Bai kamata don taimaka haka a matsayinta na 'ya mace ba kuma ƙanwarka, kai a matsayinka na babba ka kore ta ba.
Amma kin bani mamaki. Yanzu yarinyar nan wani irin wulakanci ne bata yi miki ba? Har za ki buɗe baki kina ba da haƙuri a madadinta? Ai duk mutumin da ya zo maka da irin wannan a rayuwa kaka ɗaga mai ƙafa.
Alhaji, abin da ya faru ya riga da ya faru. Ka yi haƙuri don Allah.
Ba zan iya haƙuri ba in dai akan magana yarinyar nan ne. Ta fita ta ba mu guri. Fitar gidan nan ce. Ki fita ki ba mu guri.
A'a, a'a, Alhaji, ba za ta fita ba, ba za ta fita ba. Haba Alhaji.
Ka yi haƙuri malam. Na san cewa kai malamina ne kuma aminina. Amma da Allah da Annabi akan magana yarinyar nan kar ka ce zaka hana ni yin abin da nake so in yi. Yarinyar nan ta wulaƙanta min fiye da kake tunani. Babu irin shawarar da ban bata ba. Ta wofintar da duk abin da zan gaya mata. Yanzu me za ta zo ta gaya mana? Ta shiga matsala? Ita ta jawo kanta ai, ba mu muka jawo mata ba. Saka ta je can, ina jin abubuwan da na gaya mata a baya yanzu za su yi tasiri a idanta. Yanzu za ta gane cewa ba ƙiyayya ba ne yasa na gaya mata abin da na gaya mata a wannan lokacin.
Tun da ka ce in tafi, zan tafi da ni da abin da yake cikina.
In haƙuri. Wai ya kuke cewa in yi haƙuri ne? Haba, yarinyar nan ta wulaƙanta mu. Abin da ta yi mana bai dace ba. Saboda haka maganar mu zo mu zauna tare da ita ma ya ba shi da amfani. Ta yi rayuwar ta mita mu, shikenan.
Ko dan baka tausaya mata da abin da ta yi ba, ya kamata ka tausaya mata dan abin da yake tare da ke.
Da na ce ta tafi, ba wai ina nufin har abada ba mu ba ita ba ne. Ka gane ai. Abin da bai taka ya karya ba in ta buƙata a gurin mu muna da hali za mu yi mata.
Don Allah yaya ka yi haƙuri.
Wai sai kira min kalmar haƙuri kuki. Wai kun manta lokacin da yarinyar take abubuwan nan ne? Me kuka ce mata? Da kuka gaya mata kuma me ta yi? Gani take za ta iya yin komai ta zauna lafiya ko? To ga sakamakon abin da ta aikata nan. Saboda haka ta je ta sha wahalar abin da ta aikata a waje sai ta gane cewa mu ƴan uwanta gata muka yi mata. Shikenan. Tunda kun sa kanku a cikin wani yanayi sakamakon yarinyar nan, na ji na haƙura. Amma ina so ta gane wani abu ɗaya, akwai abubuwan da nake so ki sani na gata da na miki a rayuwa. Wadda a duniyan nan bana jin akwai wani ɗan uwa ko wani mahaluki da zai iya miki. Lokacin da tashi baki dukiyarki, raba ta ne gida biyu, na baki rabi. Rabi na hannuna. Abin da kawai kika yi asara daga cikin dukiyarki, kuɗaɗenki da ƴan uwan mijinki da kuma mijinki suka hau kai suka cinye. Amma lokacin da suke so sai da gidanki, ni na siya. Na ajiye miki don kar ya kasance kin wulaƙanta gidan nan naki ki rasa shi. Sannan lokacin da suke buƙatar su siyi gida, gidanki na sai miki wanda ban baki cikin dukiyarki da na baki ba.
Sannan lokacin da Zina ta nemi sai da gidan nan, na sake siyan gidan nan na ajiye shi. Duk ba don komai ba dan in miki gata. Ki gaya min, a duniyan nan wa zai iya miki irin wannan gatan? Amma duk biki fahimta ba. Kawai butulci ya shiga ranki. Abin da kika ga daman yi shi kike ta yi. Ba ki la'akari da duk rayuwar da muka yi da ke tun kina karama, kina matsayin kanwata har kika girma. Duk wannan bai dame ki ba. Ki wulakanci shi ne saboda kina ganin ki riƙe wani kuɗi da bai taka kara ya karya ba. Yau ina kuɗin yake? Me kuɗin zai iya miki? Ina fata wannan zai zama darasi a gare ki da kuma ire-irenki masu hali na butulci su gane cewa butulci a rayuwa baya rana. Yanzu ga matsayin da kika dawo.
To alhamdulillah. Kuma gaskiya ka cancance mu. Kuma irin wayannan mutanen irin ku ake buƙata, ƴan uwa irin ku suke so, wanda kuka san mutuncin junanku, kuka san mutuncin zumunci da maraici.
Malam, mun gode.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ɗaya ba yayana ne ya bani zaɓi akan hakan ba. Ni ce nan na ga dacewar faruwan haka.
Subhanallah. To wato ainihin Fadilatu, ni kaina ne tsammanin ban taɓa tsammanin zaki zaɓen ko da wasa a matsayin wanda zai aure ki ba. Na'am.
Idan ban manta ba, ka daɗe kana bani shawara akan na zaɓi miji na gari. Amma sai na bijirewa haka.
Na fahimce ki kuma na gane abin da kike nufi. Su Allah ya zaɓe mana abin da ya fi alkhairi ni da ki. Na'am, ba matsala. Masha Allah.
Baba, baba, baba.
Zina!
Banke!
Ya ɗauko, ya ɗauka.
दें का वक्त है या काम करने का वक्त? Are they ready? Can we work?
Yes.
Ina cikin mana.
Okay, like in kalli Maryam kawai direct?
Eh mana.
In kalli Mero?
Da ita a ciki.
Samun baka yanka ba ko?
Continuity na ne, roll.
Rolling.
Direction. Action. Amma ki rinka kallon shi ta haka. Ki hannunki ta nan gurin. Kar ki damu kawai kina ba ta ansa zaki daga hannunki. Roll ba ta kawai, roll ba shi ba shi roll. Eh, roll.
Daga daɗi?
Eh. Action. Yanzu ko
Haka ɗauke ya kamata kuma a wannan halin
Sai ki mana baki a cikin mijin aure ba?
Ba na faɗa, kawai dai zan saki bakin ne. Ashe daga nan ne nake zuwa nake cewa to ina son saurayin nata.
Shine nake shige mun gaba.
Ah!
Ba, oh, ba yanda ban yi da ke ba. Ko ki shige mun gaba.
To ai zai da nake.
Shine ba yanda ban yi da ke ba don ki shige mun gaba. To.
Action.
Bai kamata mutane su dinga manta soyayya ta 'yan uwantaka kawai saboda wani abin duniya da ya biyo baya ba. Wannan ya zama darasi a gare ki da ire-irenki.